Fuskantar barazana ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sakamakon son zuciya da aikin da gangan da wasu ƙwarori daga cikin 'ya'yanta waɗanda suka ce sun ji sun gani, sai sun aikata abin da zuciyarsu take so. Dalili kenan da suka gamu suka game ma ƙasa kai ita da al'ummata, suka yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya. Daga nan komi ya kale, kasancewar mutanen da suka yi kwaban cewa tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, ta'addanci yana mamaya yana ƙarawa, handama da babakere da cin hanci da rashawa ya kamata a yaƙe su da su da nepotism. Suka komo cikin biro suna shan AC, suka yi bankwana da aikin da suka yi rantsuwa saboda shi domin shi na ba da tsaro da kariya ga ƙasa da al'ummata da kuma dukiyoyinsu. Abin da ya jayo ya macewa al'amurra irin na aikin soji, jami'an tsaro FDS kinmu aka raba masa hankali, ba a ma san ko gida nawa ba ne, saboda waɗanda ya kamata su shiga gaba su yaƙi ta'addanci sun koma saman madafin iko, kan wani minister, kan wani PCA, kan wani DG, kan wani gouverneur, kan wani administrateur délégué, harfe da dai sauransu. Sai aka tura yara aka bar su babu renseignement ko ɗaɗai, kasancewar an kwatanta ma mutane cewa abokanan hulɗarmu ba mu da buƙatar su, ya kamata a kore su, yanzu ƙasa 'yanci ake neman mata, souveraineté, refondation da dai sauransu. Abin da ya jayo taɓarɓarewar al'amura gaba ɗaya baki ɗaya ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Yau gashi ƙasarmu sun kai ta ga wani mawuyacin halin da kowane lokaci hannuwa bisa gaba, ba jami'an tsaro FDS kin ba, hatta talaka bawan Allah yana cikin zaman ɗarɗar kowace safiya gami da maraice. Yanzu ku diba abin da ya faru shekaran jiya, 15 ga watan Disamban nan da muke ciki, a wani gari da ake ce ma Jamangu cikin ƙaramar hukumar Tammo da ke cikin jihar Tillabéri, inda aka ba da labarin cewa ƙungiyoyin ta'adda na JNIM da AQMI sun yi ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka na Garsikin nan ƙofar rago. Wata mota daga cikin motocin sintiri suna yin larwai, patrouille kenan, ta taka wani abu mai fashewa. Daga nan 'yan ta'addan suka buɗe wuta zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Amma shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa an ga wasu jirage masu tashi da sabka angulu sun zo ɗaukar wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu da suka rasu ko kuma suka jikkata, ana tafiya da su babban birnin Yamai. Yanzu dai ba a da labarin menene gaskiya abin da duk ya faru. Kasancewar waɗanga sojoji 16 sun ɗauki wata hanya da kuma wata tabi'a wadda su da kansu ba ta ma fishe su, ta hanyar murtsike komi, a yi ma jami'an tsaro babban kare, a yi musu ajiya, ko da wani abu ya samu ƙasarmu da al'ummata sai a ce a'a, a yi mursisi, a yi ƙememe, ba a faɗi. Yancin faɗa albarkacin baki sun maida shi tamkar wata ƙiyayya da mutane sun ce ga abin da ke faruwa cikin ƙasarmu domin a ɗauki mataki, kasancewar ba a maganin ciwo sai an riga an san shi, an san kuma matakin da za a ɗauka. To amma ba haka abin yake gare su ba. Yanzu su mayya mayya gasum gasum da ya kamata su shiga gaba, waɗanda su ne suka kitsa wanga al'amari na 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, tare da haɗin gwiwar wasu mayagun rubin 'yan siyasa maƙiya ƙasa, sun ɗana tarko ya tashi da su, ba su san ƙaƙa za su yi ba. Ƙasa sun kai ta sun baro ita da al'ummarta. Su da kansu sun tabbata ana cikin matsala gagaruma. Faɗin rai da girman kai ya hana musu su hito su ce ma 'yan ƙasa sun tuba, a yi karatun ta natsu, a san matakin da za a ɗauka. A'a, sun kwammace a yi abin ga irin na jirgin Titanic, a logaye gaba ɗaya baki ɗaya. Yanzu halin da talaka ke tsinci rayuwar shi cikin wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, saboda Allah jama'a, daga ranar 26 ga watan Yuli kawo yanzu, shin gaba aka ci ko baya? Abin hawa ya buwaye talaka, moto ne, mota ce, saboda ƙarancin man fetur da kenan yana ta wanzuwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Ku diba jihohin Tillabéri, Dosso, Tawa, yadda rayuwar talaka ta kasance. 'Yan ta'adda su zo su ƙone garuruwa, su kashe talaka bawan Allah wanda bai san hawa balantana sabka ba. Abin ya gangaro sannan a hankali yana ci gaba da mamaya cikin jihar Dosso, wanda kenan tana fama da wata babban matsala ta sabo ta jikin bututun mai pipeline. Sai ka ji an ce an kwashe shi nan, ka ji an ce an kwashe shi can. Haka zalika abin yake cikin jihar Tawa. Abin yana nan yana ta kamari. To duk ba nan gizo ke saƙa ba. Babban matsalar da wanga son rai na ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata ya haifar cikin ƙasar mu ta Nijar shine raba kanuwan al'umma. Nan ne matsala take babba.
Aka sa ƙiyayya da gaba tsakanin jama'a. Wasu suna ganin cewa a'a, abin da waɗanga sojoji 16 tare da wasu mayagurbin 'yan siyasa suka yi kamar daidai ne. Wasu kuma suna cewa a'a, a kamanta gaskiya da adalci cikin ƙasar mu ta Nijar. Mutane sun mance cewa kakin mu zama 'yan siyasa, mu tuna ha mu dai musulmi ne. Saboda Allah jama'a, halin da aka tsunduma wagga ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar a ciki, fi sabilillahi an kyauta? Duk yadda za a ɗarme maƙarya gindi, ƙarya take kuma ƙarya za ta zama, domin kure take ba ta ɗiya. 'Yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar waɗanda ke hita ƙasashen waje zuwa biɗar kuɗi su tsirar da mutuncinsu, su kare iyaucinsu da na uwayensu da na iyalansu. Fi sabilillahi, abin da aka yi ma Nijar, an yi mata adalci? A waye sakiya mutane 16 su can, wasu sun yi musu ingiza mai kan turuwa, sun yi musu shigo shigo ba zurki, Burkina Faso da Mali, sai shi kenan kubitan yan shanu ciri a ce an hidda Nijar daga cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka sai da yawo nan wajen an kyauta? To wannan mataki da aka ɗauka wallahi baya aikuwar ɗa da ido, saboda jerin asarori gami da koma bayan da za a jayo ma wannan ƙasa da al'ummata, abin baya da kyawun ji ballantana gani. Muna da ma'aikata waɗanda ke aiki cikin wannan ƙungiya ta sai da yawo. To in waɗannan watanni 6 na lamuni suka ƙare ba a sasanta ba a daidaita wannan al'amari, wallahi sai dai su komo gida. Muna da avantage tabaraki da yawa da ake samu albarkacin sai da yawo ta hanyar shige da fice na kasuwanci, ɓangaren duwan da wasu farje-farje da suka kama harkar makamashi, gazkin gada ake cewa za a yi, harkar gata layin dogo kaninmu da makwabci a tarayyar Najeriya da dai sauransu, harkar bankuna, canjin kuɗi, da kuma wanga mataki da sai yawo za ta ɗauka na yin kuɗin bai ɗaya. Shin in ta tabbata wa zuwa watanni 6 ba a gyara wannan harka ba, ga sai dai a yi ba da mu ba. Kuma wannan maganar banza da wuhi da ake ma mutane ta cewa za a yin kuɗi na AES, wallahi maganar banza da wuhi ce, saboda Mali ta yi ta gani ta kwasa. Shin jama'a, zama za a yi? Kullum tarihi yana ta maimaita kanshi. Abin ga Mali ta taɓa yin shi, ta ce ta hita imuwa, ta yi kuɗinta na kanta faran Mali, wanda sai ka cika buhu kakin ka sai bare da guda. Tagga abin ba yayi da rarrage tana lallashi, sai komo tana tawayo Allah a maido ta cikin zan saifa. Ta taɓa cewa ta yanke da Faranshi, ta kore ta gaba ɗaya baki ɗaya, ta kulla da Rasha. Kowa ya gani da abin ya kacame. Da gudu suka lallashi ƙasar Faransa, suka ce a zo a sasanta, sun komo. Ba su daddara ba suka sake aikata makamancin wannan abu nan kusa-kusa ba da daɗewa ba, wajen shekarun 2000 da wani abu. Kowa ya ga irin tarban da suka yi ma Faransuwa Hollande, suka ce babu wanda ya iya masu maganin matsalolin da ke nan suna damun su sai ƙasar Faransa. An yi haka nan ko ba a yi ba? Shi kenan sai a ci gaba da tumka da walwalewa, sai an yi gaba a komo baya. Me anniya da al'amari irin na ingiza mai kan turuwa, a yau mana shigo-shigo ba zurfi, sai mun tafi sai maga rige-rige sakwab. Saboda haka jama'a, mu ci gaba da addu'a muna karawa. Waɗanga mutane daga ba su tabbace ma, in masu shiryuwa ne, Allah ya karkato hankalinsu su lura su gane sun yi ma ƙasa illa, kai hatta kanuwansu ma sun yi ma illa, saboda sun jefa kansu cikin raga wadda yake ga su ta zarge su, tarihi ya kama su tun ba a zo ko ina ba. Kai ka zo ka ce a'a, saboda tsaro da kunci hankali da cin hanci da rashawa da handama da babakere, sai ka hi mai kora shafawa, tsaron ya taɓarɓare cikin hannunka. Yanzu an kai wani matsayin da wai da ƙarfi da yaji ne ake son labarun ƙarya, wai sai an yi musu kwaskwarima an halalta su. Ba ce nika akwai wata tasha ta Wagner ba bisa Telegram, da wata tasha da ake ce ma Africa Initiative, cewa ta yi motunan 'yan ta'adda wajen 250 ma ta yi taggayi ɗaruruwan jami'an tsaro FDS, ta ce waɗanda aka kashe mana suka kwanta hannun dama. Ita ko zancen ta ba a yi ba. Menene ake tsoro? Son rai yana ɓata rai, ko maso ko miƙiya. Al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 babban cin amanar ƙasa ne. Sun yi kwamfulo, Allah ya tona asiri, ya balkane su ga hili, kowa ya gansu da rana ƙiri-ƙiri. Bazoum ne kaɗai abba aso cikin harkar ga, saboda ya rantse da Alkur'ani mai tsarki akan cewa za ya kamanta gaskiya da riƙon amana. To su kuma mayyan ɓarayin ƙasa suna ganin cewa su yi mai tuggu da makirci, su zalunce su, su ci amana shi, tamkar tana shirin hishe su. To shi kuma ba a yi ma Allah wayo, shi ne lillahi wahidul qahhar. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.